Kiwo a daji ta kore, ta kore, ta kyau. Bayan sun ci koriya su dabbobin dajin sun ci, sun ci, malam yayin da za ta ginse su kasa ci, sai Allah ya busar da ita kuma. Sai ta zama bushashiya ras, sai su koma suna cin bushashiya kuma. Sun manta da jimburan nan, suna marmarin wannan bushashiyar, suna ci, suna ci, yan watanni kaɗan taso mai su sai Allah ya karuwa, sai a narkar da wannan a fito da wata sabuwa kuma. Banda Allah yake wannan irin aiki. Dabbobin nan ba sa bashi ko kwabo. To in kun ce ku ai muku ruwa, a ba ku kuɗi, a ba ku lafiya, a ba ku abin shuka, a ba ku 'ya'yan itatuwa saboda sallah da azumi da karatu, to waɗancan dabbobin kuma fa ga su can Allah ya nemi su ba sa komai ɗin, shine yake ba su, ga kuma ya kiyaye su ba abin da zai dame su. In kun ce ku a nan allura ake muku kullun zuru zuru da ku da matanku kuna yawo asibiti, mata kun fasa addinin Allah saboda su. Wai da mace ta samu ciki wata ɗaya sai mijinta ya ce to ai shi kenan sai ki je likita ya auna miki. To kai wa ya auna na uwarka? Ka shekara 40 nan dai likita bai auna cikin mahaifiyarka sanda aka samu cikinka ba. Ga kanan kana ci kana sha ga lafiya kuma ka fi ɗan da likita ya auna kuma lafiya. Ka gani? Wai dan kin addini an ga abin da nasara yake kullum sai mutum ya ce da matarsa wai tafi asibiti. Shikenan ratsa wannan maza bi ta kasuwa je ki gaisa da wannan namiji, munafuka kenan. Duk matar da za ta haɗu da namiji a hanya ta ce wani ina kwana, wallahi munafuka ce. Ina ruwanki da shi? Me ya haɗa ki da shi? Ina kwanan ina? Shi ma in ya santa ba da ikon ya magana da ita, ya ƙyale ta sai ta je gida, in yana son zumunci je su gaisa. Yanzu kaga ba haka ake ba. Yanzu mace adan da ba za ta yi a cikin gida ba ran da mijin ya ce je ki asibiti, akwai zanen da bata taba daura ba nan za ta daura shi. Ta yi ado dama ta san gobe zuwa asibiti yau da ƙunshi za ta kuma kafarta. Ta yi ƙunshi da safe, ta yi ado, ta yi saye saye, ta duba jaka mai kyau ta riƙe. Ta tafi tana ya da hannu, ta ɗauki zananta ta ɗora a ka kuma kowa ya ga daga baya daga gaba ga hoda, ga gazar ta shafa, ga kuma rigar nono ta sa fatan nan ta yi tuku-tuku. Waya gani a ce karama ce. Ko? Saboda ƙin Allah ne fa wannan. Sannan zanen kuma ta tattara ta rataya a kafaɗa ko ta ɗora a ka. Wato nan gaba maza sun ga tarin tsimma da aka kunkunsa suna sha'awa. In ta wuce kuma to bata rufe bayan ba, su ga duwawunta kuma yana jujjuyawa, wai a sha'awar ta ga munafuka. Abin da shaidan dama ya ce gubi yake zama a jikin mace. Na daga gaba sai ya zauna akan nonunanta, namiji in ya hango yana hange. Ka gani? Da ta wuce kuma in ya ga ta wuce ku sai shaidan ya taso daga nan sai ya zauna akan duwawunta. Sai maza kuma nan suke dubawa, wai ita ta tafi asibiti. To ka ji mijin mata mai zuwa asibiti, ka ji yadda matarka take. Ka bare wa duniya gyaɗa su ci kenan. Ka ba ta ci, ka ba ta sha, ka kiwata ta, ta tafi ta nuna maza wanda yake so ya mata magana su gaisa, daga nan ya mata alheri. Ka gani yau da kullun tana zuwa kan ta haihu ɗin nan sai ta saba da su. In ta haihu uku shikenan ta zama yar kasuwa, ko ina ta sani a kwararren garin. Allah ya kiyaye mu da wannan sharri. Ai asibiti wajibi ne, wato ya halatta musulmi ya je asibiti, amma in yana da ciwo, dama sunansa ɗakin magani, mai ciwo ya maza ya tafi asibiti. Domin an ce garin da ba asibiti, mutanen garin in ba asibiti a garin ku, dukkan ku gaba ɗayan ciwo ya kama wani, ciwon ya cutar da shi, to kun shiga zunubi gaba ɗayan ku in ba likita a garin. To ashe asibiti ya halatta, amma an yi shi dan mara lafiya, ba dan kawai mace ta shirya kayanta ta ce ta tafi asibiti za ta je lalata ba. Kai mijin kuma ka ce kai musulmi ne, ka ce ta tafiya, ai zamani ne ya zo yanzu, duk abin da zamani ya ka sai kayi. To Allah ya kiyaye mu. To dabbobi ga sunan a daji, ka duba ka gani, da su giwaye su zaki, Allah ya ba su ci ya ba su sha, ba likita a can jeji, babu shi. Sun dogara da Allah, Allah kuma ya isa musu. Mu kwanan da muka ce a mu ga hanyar da Nasara ya fi komai, to a zauna ku cikin halaka duniya da lahira. Matar ma in ta, Allah dai ya kiyaye mu. To me kace?
فجعله غثاء أحوى.
Ubangiji ya ce abin nan wato da suka ci dabbobin nan in ya bushe Ubangiji ya diddige shi ya zama kamar yayi ya lalace a gurin, sannan ya bullo musu da sabo kuma. Allahu akbar. Kaji wato Ubangiji yana nuna irin hikimar da yake yi a jeji.
مكية وهي 17 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji ya ce ya rantse da sama, ya rantse da abu mai bullowa kuma daga sama. Ka gani, aka ce dukkan abin da yake bullowa daga sama Ubangiji ya rantse da shi. Kuma abin da Allah ya rantse da shi ɗin a wannan rantsuwar har akwai taurari, domin su ma daga sama muke hangen su da daddare. To.
وما أدراك ما الطارق.
Wane ne ya sanar da kai abin da ake ce masa mai bullowa, wato mai hudowa?
النجم الثاقب.
To kaji abin da yake bullowar kenan daga sama kuma da daddare, shine tauraron nan da ake ce masa Surayya, ko ku dukkan tauraro a saƙibu wanda yake mai haske. To.
إن كل نفس لما عليها حافظ.
Allahu akbar. Wato an ce fasumiya bihi kullu ma zahara mutlaqan lailan aw naharan. Ubangiji ya ce ya rantse da wasa mai wa ɗariki ɗin nan da sama da abin da yake bullowa a sama. An ce dukkan abin da yake bayyana a sama da shi Allah ya rantse, ko da rana ne ko da daddare ne, duk ɗaya ne. Wa min hadisu, ya zo daga cikin hadisu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in zai yi addu'a ta neman tsari, shi manzon Allah yakan ce a'udhu bika, Ubangiji ina neman tsari da girmanka, min sharri tariqil laili, daga sharrin abin da yake hudowa da daddare na sharri, wannan har da abin da yake bullowa da sharri da rana, illa ɗariƙan, sai dai abu mai hudowa ɗin nan ya tsaruku bi khairin, wanda zai bullo da alheri, shine ban nemi tsari da shi ba gare ka Ubangiji. Ya Rahman, ya mai gamammiyar kyauta ga kafirai da muminai a duniya. To.
إن كل نفس لما عليها حافظ.
Dalilin rantsuwar kenan in ji Ubangiji ya ce in kullu nafsin, kowane numfashi haƙiƙa akwai makiyaya gare shi. Dukkan abin da kaga yana jan numfashi, Allah ya ce ya rantse da rantsa-rantsan nan da ya yi, bakin abu mai numfashi Allah ya sa masa masu kiwo. Mala'ika 19 su ne makiyayan kowane mutum. Kaji dabbobi ma da nasu, sannan kowane abu mai rai Allah ya ce ya sa mana mai kiwo. To a cikin na mutane guda 19 akwai raƙibu da acidu waɗanda suke kiyaye aikin alheri da sharri kuma. Allahu akbar. To.
فلينظر الإنسان مما خلق.
Ubangiji ya ce, fal yanzuru linsan, shi mutum ya duba da kyau, ya saurara, ya dubi kansa. Mimma kulika. Ubangiji ya ce kai mutum saurara, ka yi lura da kyau irin yadda Allah ya shirya kaɗin nan, ga kyan sura, ga ƙarfi, ga gaɓoɓi, ga basira. To mimma kulika, da kake takama kana saba wa Allah, kana tafiya kana juyawa dama da hagun, kana ya da hannu, kana ɗaga kai sama, kana shan iska, kana karkace hularka a waje ɗaya, wai ga mai jin daɗi. Allah ya ce to duba da me aka halice ka ne. Menene na karkata hula waje ɗaya? Menene na karkata kai kana shan iska? Ba ka so ka kallaci wani bare ka ce salamu alaikum, kana musulmi. Wai dan Allah ya baka dan wani abu da ka riƙe na wadata ko sarauta ko ilimi, ko kuma kai wani mai baiwa ne, da ka zo ka hangi mutane saboda ka rena su ba irin ka ne masu daraja ba, sai ka ɗaga kanka sama iska na shigar hancinka, wai ba ruwanka da waɗannan ai. Allah ya ce to duba da me ya halicce ka. Waɗannan da ka raina ɗin, abin da aka halicce ka da shi aka halicce su. Duk abin da Allah ya baka kake takama a duniyan nan ka raina wani, to ba da dinari aka yi ku ko azurfa, shi aka yi shi da ƙasa ba. Allah ya ce ga baki ɗayan ku da abu ɗaya na halicce ku, duba da kyau in ji Allah. To.
خلق من ماء دافق.
Allahu akbar. Allah ya ce to in ka gama alfaharinka, Allah ya gaya maka an halicce ka ne da ruwa mai bulbulowa, ruwa mai izan kansa da kansa, ruwan da yake tura kansa da kansa, ba ana turo shi ba ne. Ka ji sunan ruwan mani kenan, ruwa mai turo kansa da kansa, ruwan mani kenan. Ka gani? Wanda ake haɗawa da maniyin mace da maniyin namiji, Allah yake haɗa su guri ɗaya, ya cuɗa su a cikin mahaifa a ƙunshe, sannan a ɗebo ƙasar kabarin inda za a binne ka haɗa, sannan ka zauna a cikin mahaifar kana wannan hali ka canja, kwana 40 kana mani, kwana 40 a mai da kai jini, kwana 40 a mai da kai tsoka, kwana 40 a shirya ma halitta cikakkiya, kwana 40 kuma a zama da kai mai rai, kana ci kana sha kana motsi. Allah ya ce to kowa ka gani haka iki, da kake raina mutane, kake kangarewa Ubangiji, ko baka tsoronsa baka kunyarsa. Ka gani? Allahu akbar. Wato wannan aya tana nuna mana lallai mutum ya hankali da kansa, kar ka raina kowa balle ka ce kai kafi wani. Abin Abinda yasa Ubangiji ya ce da mani ɗin nan ruwa mai tunkuɗa kansa da kansa. Yanzu haka in kana so ka gane shin ruwan nan da Allah ya ce da shi mai tunkuɗa kansa da kansa, menene manufar wannan aya? To sai ka bari sai yayin da kake jima'i da mace. Idan kana yin jima'in nan, wato yayin da ka ji mani ya to kai ƙoƙari ka mai da shi, baka isa ba. Ba wanda ya sama ni ya so mu fitowa sannan ka jahi ka mai da shi cikin ka kai kaɗan. Ba kamar fitsari ba ne. Amma yanzu in kana yin fitsari, in ka ga dama sai ka tsaye da shi, sai kuma ya tsaya din. Sai sanda ka ga dama sai ka karasa. Amma mani in da ya riga ya to ba mahalukin da zai mai da shi baya. To da haka Allah ya kira shi mai tunkuɗo kansa da kansa, ba kai kake zubo shi ba, kai ma baka sa inda yake ba. Domin mani idan da an san inda yake, da in aka feɗe akuya ko saniya, to da sai a tadda wata jaka ta mani a kunshe, ba taɓa gani ba. Amma kaga ana ganin jakar fitsari, idan an feɗe dabba sai a ce ga mafitsara ga kuma fitsarin a ciki, amma ba ka taɓa ganin mani gashi a tare a jikin mutum ba, yana nan a watse. Saboda haka da ba a taron yake ba, in ya to ya riga ya haɗu, to ba wanda zai mai da shi baya. Allah ya ce to gama tunaninka da wannan aka yi shi. To
يخرج من بين الصلب والترائب.
Ubangiji ya ce bayan kuma an jujjuya ka wato a cikin mahaifa daga mani ka zama jini, ka zama tsoka, ka zama halitta sosai. Sannan Allah ya ce ana fito da kai komin beni sulbi, ta cikin tsakanin tsatsan namiji, domin dama shi namiji an ce a nan ne maniyinsa ike zuwa, sha'awarsa ma a nan take, a maɗaurar wandonsa a nan maniyin ya in ya gama jima'in dama ta nan zai tuwo. To amma ita mace an ce maniyinta kuma a kirjinta yake, ta nan yake taruwa. Ko da daga kafa in ya to dama sai haura sama, sai ya zo ƙirjin, sai ya tari ya isa yanda zai fito, to sai an gizo kuma gabaki ɗaya. Ita ma in manin ya so bulbulwa a farjinta, bata isa ta ce barin tsaye da shi ba, ba ta da dama. To don haka Allah ya ce da shi mai turo kansa waje da kansa.
إنه على رجعه لقادر.
Allahu akbar. Wato ka ji maniyin mace a inda yake a jikinta, mahallul qaladati, gurin da take rataya kayan ado irin su dutsen waya su murzani ɗin nan, to a nan maniyin ta yake. Wa hadha ahadu aqwalu, wato wannan shine ɗayan jawabai. Wa qila li atara'ib ma baina sadayaiha, ko ku a tara'ib da Allah ya faɗa ɗin nan, ita mace wajen nata tsakanin nonanta da nonanta, tsakanin nono da nono a nan manin yake. Wa qila a tara'ibi a taraqiya, kila aka ce a tsakanin wato makogwaro da ƙirji. Wakila a tara'ibi arba'atu abula'in min yumnatin sadari, wato kila an ce suna nan maniyin mace haƙarƙarinta wajen ɓarin dama haƙarƙari guda huɗu a nan maniyin ta yake gudana, a nan yake tattaruwa kuma sannan an gizo gaba ɗaya. Ka gani, sannan da haƙarƙari huɗu na wajen hagu, wato ya biyo ta nan ya biyo ta nan sai haɗa tsakanin nonanta, yayin kuma sai an gizo yawo ƙasa, to ba ta da ikon ta tsaye da shi. Wa qala al-Qurtubi, malam Qurtubi ya ce cikin tafsirinsa, inna ma ar-rajuli, shi ruwan namiji na mani yanzilu min ad-dimagi, yana sakowa ne daga cikin kwakwalwarsa, ta nan yake gangarowa. Summa yaji tami'u fil unsayaini, sannan idan ya gangaro ta ƙwaƙwalwa ya zo cikin marainan mutum ya shiga ciki kuma ya taru. Wala yu'ariduhu qawluhu ta'ala yakhruju min bayni sulbi wa tara'ib, wannan ko bai kauda fadar Ubangiji da ya ce yana fitowa ta tsakanin kankarman makogwaro da kuma tsatso ba. Li'annahu yanzilu min ad-dimagi ila sulbi, domin ruwan in ya to daga cikin wato kwakwalwar sai ya gangaro sai ta cikin wato tsatso madaurar wandan, sai zurtato kuma sai ya shiga cikin marina sai ya taru a nan. Allahu akbar. Ka gani, summa yaji tami'u fil unsayni, to a cikin lunsayan nan fa a nan zai tattara. To daga nan in ya harba ya zo cikin azzakari, to baka da ikon tsaye da shi. Dalili kenan kaga wanda in ba tsiga mace baya samun ya jima'i yau da kullun yau da kullun, sai ya ji marinansa suna ta zafi suna ciwo, to maniyin ya taru a gurin ko bai samu ya fita ba, har kuma ya zame masa wani mungun ciwo. Wannan ba namiji kaɗai ba, har mace ma. Domin mace ma in mani ya mata yawa, an ce ita abin yakan kai ta har ya kai ta da jinya, ta dinga rashin lafiya, a yi maganin duniyar nan ba za ta warke ba, ba mai warkar da ita sai ta samu namiji sun yi jima'i. Ubangiji ya riga ya haɗa soyayya a tsakaninsu, kowa mabukacin kowa ne. To me kace?
إنه على رجعه لقادر.
Allahu akbar. Ubangiji ya ce mutum ka duba yadda Ubangiji ya halice ka hali bayan hali, iri daban-daban. Ka gani ya'udu wal ma'ana abin da Allah yake nufi da ya ce fal yanzuru insanu, mutum ya duba kansa da kansa ya lura, annahu ala innahu ala rajihi ɗin nan, wato rajal insani li halati nudufiyati, Allah ya jirkita mutum daga halin maniyi ya juya jini, liqadirun bi an yarudduhu min shaykhuhati, Allah na da iko ya juyar da kai daga tsufa kuma lishabubati ka koma yaro ran tashi alkiyama. Wa min halisa ba, sannan kuma Allah ya mai da kai yaro, wa minhu ila kaunihi himlan ila murgatin ila alqatin, haka dai ake jujjuyawa. Allahu akbar. Ya kace?
يوم تبلى السرائر.
Innahu shi Ubangiji wato laqadirun, haƙiƙa mai iko ne a larajihi bisa ya komar da mutum bayan ya riga ya kashe shi. Bayan mutum ya mutu ya rididdige ya tsintsinke, ƙasa ta cinye shi ya zama ƙasar, to Allah yana da iko kuma ya tattara shi guri ɗaya ran tashi alƙiyama ya tashe shi. Wato an ce akwai wani bawan Allah da ya taɓa jin wannan aya saboda yana da saɓon gaske, saɓon.
Ina mai wayan nan? Ya zo za a ji labaru.
Dot ca.